الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون فمن لا يترك غافلا إلا ولاه ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتح به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi a farkon Suratul Dukhani, ita ce sura ta 44, ya ɗauko daga sama, daga Bakara, daga Fatiha, ita ce sura ta 44. Wannan sura a yi mata sura, tana da suna Suratul Dukhan. Tana fara haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, mun fara karatu da sunan Ubangiji, Ar-Rahman mai gamammen jin kai, Ar-Rahim mai kebabben jin kai. Wannan sura sunanta Suratul Dukhan, ma'ana wai sura hayaki, sura ta hayaki, saboda za a zo da wannan magana a cikin wannan sura, sai aka yi mata suna da shi. Wato wani abu daga cikin wata kalima daga cikin kalmomin da suka zo cikin sura, ana iya ambata suna da sura abin nan. Saboda haka aka ambace ta da suna Suratul Dukhan. Wa makiyatun, wannan sura Makka ta sauka. Faƙila an ce Makka ta sauka, amma sai dai illa sai dai inna kashiful azabi qalilan innakum aidun. Wannan ayat, an ce wannan ayat ita kan wato ba madaniya ce. Wahiya wannan surat 56 ayatan, aya 56 ce. Aw 57 ayatan, ko ko aya 57, aw 59 ayatan, ko ko aya 59. An yi saɓani bisa ga ƙira'o'i. Tana tashi kamar haka: Ha mim. Wannan kalmar guda biyu, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, yana daga cikin mutashabi da suke Allah ɗaya san ma'anarsu, sai kuma arrasikuna fil ilmi, irin su ɗan Abbas zai ce yana cikin su. Amma mahi wanda malamai suka tayi ma'ana hamin Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi an masani ga abin da suke nufi da hamin ɗin nan. Wal kitabil mubin, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa, ya ce yana rantsuwa, na rantse da littafi alqur'ani, alqur'ani almubinu, mai bayyanarsuwa, mai bayyanarwa, wato mai bayyanar da halali da haram. Almusir, mai bayyana alhalala halali, wato mai rabe halal min alharam, daga haram. Inna anzalnahu, Allah ta hakika mu muka saukar da alqur'ani fi lailatin mubarakatin, a cikin dare mai albarka. Wahiya, wannan dare ita ce lailatul qadri, daren lailatul qadri, aw koko lailatul nisfu min sha'bana, koko daren rabin sha'bana. Saboda haka malamai sun daɗa juna bayani, kowa ya zo da irin nashi hujjoji. Mutamadi dai wasu sun ɗauki cewa daren lailatul qadr ne, wasu sun ce a'a, daren nisfu sha'bana ne. Daren nisfu sha'bana wai ran nan ne aka saukar da alqur'ani daga lauhul mahfuzu zuwa ga Baitul Izza. Daren rabin sha'bana, ran nan na Jibrilu ya ɗauka translation ɗin alqur'ani ya kawo shi a cikin Baitul Izza, ya miƙa shi, aka miƙa shi ga waɗannan mala'iku masu kula da shi. Daga nan kuma sai ya ci gaba da saukar da shi, wato gwargwadon buƙata zuwa ga annabi cikin shekara 20 da wani abu. Ana ɗaukowa gwargwadon buƙata ana saukarsuwa, ana ɗaukowa gwargwadon buƙata ana saukarsuwa. Wannan dai malamai sun da juna bayani. To shi dai daren lailatul nisfu min sha'bana dare na mai alfarma. Wannan ita kuma sura, suratul Dukani, sura ce wadda take mai alfarma, wadda darajojinta da falalarta ya zo a cikin hadisai daban-daban. Akwai wani hadisi ingantacce wanda ya zo a cikin falalar surorin Alkur'ani, wanda yake ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce: man qara'a Dukana lailatul jum'ati azbaha maghfuran la. Duk mutumin da karanta suratul Dukhan daren juma'a, wannan mutum azbaha maghfuran lahu, zai waye gari wato an gafarta masa zunubansa. A cikin wani hadisi, wato akwai wani hadisi kuma wanda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: man qara'a Dukana lailatul jum'ati, wanda ya karanta ainihin suratul Dukhan daren juma'a, azbaha ya gafir lahu sab'una alfa malakin, zai waye gari mala'iki 70,000 suna roƙon mai gafara ga Allah. Saboda haka wannan sura tana da falala ba iyaka. Yana da kyau duk wani mutum wanda ya karanta Alkurani ya yi ƙoƙari ya sa wannan surar ta zama cikin gabansa, ya tsare ta domin ya dinga karanta ta kowane daren juma'a. Shi yasa ya zo annabi sallallahu alaihi wasallama mai yawa shirkan karanta ta ga sallar subahin ta ranar juma'a wani lokaci, sallallahu alaihi wasallama, saboda tana da falala da yawa. Ya zo ma a cikin falalar wanda ka son shi tsare Alkur'ani, kada shi kucce masa, ko ya tsare ilimi kada ya kucce mata. Wannan sura tana daga cikin waɗanda manzon Allah ya lissafa mu Ali ibn Abi Talib, kamar ya zo ga hadisi, kamar ya zo hadisin Abdullah dan Abbas, wanda ya ce wata rana Ali ibn Abi Talib ya zo wurin manzon Allah ya durkusa, ya ce mai: ya Rasulullahi, ina karanta Alqur'ani amma Alqur'ani na kucce min cikin zuciyata. Na karanta na haddace sai in ji ya fita. Ya zo gaban manzon Allah ya ce haka. Sai manzon Allah ya ce: zan sanar da kai, na zo ma da hadisin. Da ma'ana hadisin da yake an ce an karɓo shi ga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ma, Ala ya ce bainama nahnu inda Rasulullahi, wata rana girshi muna zaune wurin manzon Allah, iz ja'ahu Ali ibn Abi Talib, sai Ali ibn Abi Talib ya zo ma manzon Allah radiyallahu anhu, wa qala, ya ce mai, bi abi anta wa ummi wa tafallatat hadhihi alqur'anu min sadri, ya ce na ba da fansar uwata wato da ubana wato akan kai Rasulullahi, na kawo maka ƙara cewa alƙur'ani yana kucewa a cikin girkin gabana, ma'ana abin da na tsare na alƙur'ani shina fita. Ka haddace aya 10 misali, kana karatu sai ka ji ɗaya tashi ta ko biyu, daga nan ƙarshe ta dutse ta, misali kenan. Ya ce na ji ya fita daga cikin girkin gabana, wa ma ajidu li aqdiru alaihi, kuma abin nan da kuce na ji na kasa in yi wanda nika shi dawo, na yi na yi sai zan bai dawo ba, alhalin kuma da farko na haddace shi. Wa qala lahu Rasulullahi, sai manzo Allah ya ce ma, ya Abal Hasani, ya kai baban Hasan, afala uallimuka kalimatin, ko kana son in sanar da kai wasu kalmomi, yanfa'uka Allahu bihinna, da Allah zai amfane ka da su, wa yanfa'u bihinna ma allamtahu, kuma shi amfani da su duk wanda ka sanar da shi su, wa yuthabbitu ma ta'allamta, duk abin da ka kuma tsare ya tabbata, fi sadrika, cikin girkin gabanka, duk abin da ka tsare ga zuciyarka ya tsaya. Qala Ali ya ce, ajal ya Rasulullah, ina so, fa allimni, sanar da ni. Wa innaha, sai ma qala, sai annabi ya ce, idza kana lailatul jumu'ati, idan daren juma'a ya zo, wani sada, idan ka samu iko, an taquma, ka tashi, fi sulusul lailil akhiri, a cikin sulusun dare na ƙarshe. Wa innaha sa'atun mashhuratu, sa'a ta wadda take wato wadda an ka shaida, wadda samu, wato wadda ta samu lamba cewa in mutum ya tashi ya roƙi Allah, Allah na karɓa. Don wannan lokaci, kamar da zo ga wani hadisi, zati zai tajalli a sama ta farko, yakan yana zati na cewa, wane ne ke neman gafara in gafarta mai? Wa ke neman wato wani abu in bashi, in ji Allah. Ashe kaga wannan sa'a mashhuriyata, an shaide ta. Wa du'a fiha, addu'a cikin ta, mustajabun, abin karɓa na. Wa qad qala akhi Yaqubu libanihi, dan uwana ya annabi Yaqubu ya ce ga ƴan uwansa, ga ƴaƴansa, sanda suka roƙi shi yaye musu ga abin da ya gudana tsakaninsu da dan uwansu Annabi Yusuf da ƙaninsu Binyaminu, ya ce sau an saka barin rabbi, da sannu zan roƙan muku Ubangiji na gafara. Shi na nuhin wato ya ƙulu, hina cewa hatta ya ce lailatul jumu'ati, ku yi haƙuri sai ran daren juma'a, in daren juma'a ya zo zan roƙa muku Ubangiji na gafara. Saboda ƙarfin karɓar addu'ar daren juma'a. To fa in lam tastati, idan baka samu iko ba, baka samun iko tashi tsakiyar dare, sulusun dare, fa qum fi wasdiha, ka tashi tsakiyar dare. Wa in lam tastati, in baka samu iko, fa qum fi awwalihi, fi awwaliha, ka tashi farkon dare ma. Wa salli arba'a raka'atin, kai sallah raka'a huɗu. Taqra'u fi raka'atil ula, kana karantawa a cikin raka'a ta farko, bi fatihatil kitabi, da fatihatul kitabi mabudi littahi, wa suratu Yasin, da suratu Yasin. Raka'a ta farko ka karanta Fatiha da surar Yasin. Wa sani raka'atu saniyati, a cikin raka'a ta biyu, bi fatihatil kitabi, karanta suratu fatihatul kitabi wa Hamim ad-Dukhan, ita ce wannan surar raka'a ta biyu. Wa fi salisati, wa sai raka'atu salisa, a cikin raka'a ta uku, bi fatihatil kitabi wa alif lam mim as-sajdati, suratu sajdati kenan. Wa fi raka'atir rabi'ati taqra'u fatihatil kitabi wa tabarakal mufassil, wato tabarakal ladzi bi yadihi mulku kenan, raka'a ta huɗu. Wa idza faragta min at-tashahhudi, in ka ƙara tafiya, wa ahmidillah, ka gode ma Allah, wa azni wa ahsin, ka kyautata as-sana'a, yabo, alallahi, ga Allah, wa salli alayya, kai mini salati, wa ahsin, ka kyautata salati gare ni, wa ala sa'ir nabiyina, kai salati ga sauran annabawa, wa wastaghfir, ka nemi gafara, lil mu'minina, ga mu'minai, wal mu'minati, da mu'minai mata, wal ikhwanika allazina sabaquka, ka nemi gafara Wato ka neman ma yan uwanka wanda su gabace ka bil imani, da imani, ka roƙa musu gafara ga Allah. Summa qul, sannan ka ce fi akhir zalika: Allahumma badi as-samawati wal ardi zal jalali wal ikrami wal izzati allati la turamu, as'aluka ya Allah ya rahmanu bi jalalika wa nuri wajhika an talzama qalbi hifza kitabika kama allamtani warzuqni an atluhu ala an-nahwi alladhi yurdika anni. Allahumma badi as-samawati wal ardi zal jalali wal ikrami wal izzati allati la turamu, as'aluka ya Allah ya rahmanu bi jalalika wa nuri wajhika an tunawwira bi kitabika basari, wa an tudrika bihi lisani, wa an tufarrija bihi ala qalbi, wa an tashra bihi sadri, wa an tu'mila bihi badani, wa innahu la yughnini ala al-haqqi ghayruka wa la yutinihi illa anta, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yace ya Abal Hasani, taf'alu zalika, kana ya kai baban Hasan, zaka aikata wancananka salasu juma'a, juma'a uku, aw kamsan ko juma'a biyar, aw sab'an ko juma'a bakwai. In ka yi wannan, tujab bi iznillah. Manzo Allah ce za a karɓa maka, za a karɓa maka. Wallazi ba'asani bil haqqi, na rantse da ubangijin da ya aiko ni da gaskiya, ma aka da mu'minun qaddu, mumini ba, wato ba zai tabe ba har abada in ya yi ta. Duk mutumin da ya yi ta, duk abin da ya karanta Allah zai tsare mishi. Ali ibn Abi Talibi da ya yi ta, wato ko cikin kasuwa in ya hita liƙe kunnuwa ne shi kai. Saboda mi? Saboda duk abin da ya jiya da surutu da yaya da komi tsarewa shi kai. A bani gishiri, a bani kuli-kuli, a bani duk tsarewa akai. Saboda haka in ya shiga kasuwa sai shiri kunnuwansa. Saboda haka kowa yana da kyau ya dinga yin wannan ta'abbudan. Saboda mi? Saboda ƙarfin hadisi nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan sura ba ƙarama ce ba, Suratul Dukhan. To shi na malam ya ce fiye Lailatul Qadri, wato Lailatul Mubaraka ana nufin daren Lailatul Qadri, aw lailatul nisfi min Sha'bana, ko daren rabin Sha'bana. Wato wasu sun ɗauki cewa Alƙur'ani an saukar da shi daren rabin Sha'bana, wannan kenan. Ko sun ce an saukar da shi daren Lailatul Qadri. Kowa ya kawo hujja ta yi, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Su ko waɗanga inna anzalnahu fi lailatul mubarakatin. Lailatul mubarakatin sun ɗauki lailatul sha'bana. Wannan daren shina da falala wanda suke babban falalarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance daren wato 13, daren 13 ga lailatul nisfu Sha'bana, manzo Allah ya yi sallah, ya roƙi Allah shi ba shi ceton al'umma ta yi, sai Allah ya kasa uku ya ba ceton kashi guda. Dan dare wato 14, ran daren 13, daren 15, 14 kenan, ranar 13, daren 15, 14, manzo Allah kuma ya tashi ya yi sallah, ya roƙi Allah shi ba shi ceton al'umma ta yi. Aka kasa al'umma kashi uku, aka ba shi kashi biyu, aka ƙara mai kashi ɗaya kenan, sura kashi guda. Ranar daren rabin Sha'abana manzo Allah ya tashi, shine ranar 14, daren 15, manzo Allah sai sallama shi ba ya tashi ya yi rako'o'i na nafilfili, ya faɗa, ya roƙi Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ceton al'umma ta duka. Saboda haka aka cika mai ceton al'umma ta a daren nisu Sha'abana. Saboda haka daren nisu Sha'abana shina da ƙarfi da yawa, ana so a yi salloli. Ya zo a cikin hadisi cewa shi daren nan daren Sha'abana, wato an ce shina da sunaye wato wajen guda huɗu. Ana ce mai Allailatul Mubarakatu, ana ce mai dare mai albarka, kamar yadda zo ga Alkur'ani gashi, inna anzalnahu fi lailatul mubarakatin, kamar yadda zo haka. Sannan kuma ana ce mai Lailatul Bara'ati. Lailatul Bara'ati shine dare wato wanda suke duk wani abin da za a yi ga shekarar nan, to daren nan na za a yi wayuwar garin nan. Ma'ana duk wanda zai mutu a cikin shekarar ga, Daren rabin Sha'abana aka rubuta shi. Duk wanda zai haihu a cikin shekarar ga, daren rabin Sha'abana za a rubuta shi. Duk wanda za a ba wani arziki cikin shekarar ga, daren rabin Sha'abana za a rubuta shi. Duk wanda zai mutu, daren rabin Sha'abana za a rubuta shi. Wannan dare shi yasa aka ce mai Lailatul Bara'ati. Shi na su waɗanda suka ce cikin wannan daren aka saukar da Alƙur'ani, to cewa wannan daren ran da aka rubuta bajet, kamar misali bajet duk na shekara gaba ɗaya, duk abin da za a yi ga shekara, wannan daren za a rubuta shi. Amma yana nan rubuce an ƙare, an yi muke ran daren Lailatul Qadr, ran da aka miƙa shi ga ma'aikata, duk mala'ikun za a wakiltawa, kowa ran nan za a ba su. Gehen arziki Mika'ilu a miƙa mai, gehen irin wahayi da wasu abubuwa da mi da azaba irin Jibril sai a miƙa mai, gehen mutuwa a miƙa ma Azra'ilu. Haka dai aka rarrabawa. Wato ana nufin wannan dare shine daren da aka haɗa bajet. Shi ko daren Lailatul Qadri daren da aka raba bajet kenan na shekara. Saboda haka duk wanda za a rubuta zai mutu, wannan daren za a rubuta shi. Shi yasa malamai suka ƙoƙarin rayar da daren nan kamar yadda Annabi ya rayar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya zo cewa ana kuma ce mai Lailatul Rahmati, daren rahama, saboda daren nan na wato Allah ya yi dalilin da ya ba manzo Allah ceto al'umma ta duka. Saboda kaga ya zan Lailatul Rahmati ana ce mai. To wa minha, akwai daga cikin su falalul ibadati fiha, wato falalar ibada cikin daren Lailatul Qadr, lima warada, don abin da ya cizgo a cikin hadisi cewa man salla fiha, wanda ya salla a cikin wannan daren, ya taraka raka'a 100, arsalallahu, Allah zai aiko ilaihi zuwa gare shi mi'ata malakin, mala'iki 100. Mala'ikun ga 100, salasuna, mala'iki 30, yubashirunahu bil jannati, za su faranta mai da aljanna. Wa salasuna, mala'iki 30, yu'minunahu min azabin nar, za su amintar da shi daga azabar wuta. Wa salasuna, mala'iki 30, yadhuna anu afatid duniya, za su tunkuɗe mai musibin duniya. Wa asharatun, mala'iki 10, yadfa'una anhu maka'ida shaytani, suna tunkuɗe mai makidodin shaidan na shekara a cikin wannan shekara duka. Saboda haka yana da falala. Wa minha nuzulur rahmati fiha lima fil hadisi, wato don abin da ya zo a cikin hadisin Annabi ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, yarhamu ummati fi hadhihi lailati, shina jikan al'ummata a cikin wannan dare na Lailatul Nisfu Sha'bana, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi adad sha'ari a ganami bani kalbin, zai rahama ga al'ummata, wato waɗan al'ummata zai rahama gare su yawan gasun ragunan Bani Kalbu. Bani Kalbu wata kabila ce da kabilun Larabawa, ragunan su sai kowa gashi. To wai adadin yawan gasun duk ragunan su, tumakin su gaba ɗai, to adadin haka na Allah zai jikan al'umma Annabi Muhammadu a cikin wannan dare. Wa minha husulul maghfirati, akwai daga cikin abin da ya zo saduwar gafara fiha a ciki, lima fil hadisi inna Allah yaghfiru li jami'il muslimina, Allah na gafara ga dukkan musulmai fi tilka lailati, cikin wannan dare, illa kahina, sai boka, wasahira, da dan sihiri, wa mudmin al-kamri, da mai mayan giya, wanda giya ta aura, bai da aiki mana shan giya, hatta aurai ko magana yayi kana da ya sha giya, wa aqal walidayhi, da wanda wato da wanda ka saba mu uwaye ne, shi ma bai ciki. Wal musirra ala zina, da wanda ya dondale ga zina, ai wazi har an gaji ya ki bari. To waɗanga banda su, inji manzo Allah. Wa minha, akwai daga cikin wannan, anna Allah ta'ala a'da rasulahu, ya ba manzonsa, fi tilkan lailati, a cikin wannan dare, tamama shafa'ati, cikon ceto, fi ummati, a cikin al'ummarsa. Wa zalika, wancananka, annahu sa'ala lailatul salisa ashara, ya roƙi Allah daren wato 13 min Sha'bana, daga Sha'bana, fi ummatihi, wa wadi, aka bashi asulusa minha, aka bashi sulusin su kamar da faɗi da su. Sun masalan lailatul rabi'a, sannan daren 14 ya roƙa, wato shi ma wadiya, an ka bashi a sulusin sulusi biyu. Sun masalan lailatul kamisi, sannan ya roƙa dare na biyar, wato wadiya, Aka bashi dare na 15, wa udiyal jami'a, aka bashi duka. Illa man sharada anillahi shurudal ba'idi, sai wanda ya guje ma Allah, irin gujewar wato raƙumi. Kusan raƙumi in ya rabu da mai shi, wato zaban mamaki, ya an kwana biyu kana ji an ce an ji shi wajen Nijar, saboda ta yadda da kaje na kaɗan kaɗan ya tafi kenan. To sai wanda ya gudu ga Allah kenan, ma'ana wanda ya zan bai da aiki sai saba ma Allah. Saboda haka kaɗan da kenan a cikin falalar wannan dare, daren rabin Sha'abana. Saboda haka shi yasa malamai na Allah, masana Allah, suka faɗa ma mutane cewa duk wannan dare ya zo a raya shi. Wasu suna yi raka'a 100, wasu 1000 suka yi, gwargwadon kowa, gwargwadon abin da suka iyawa. Shi dai kowa na ƙoƙarin wannan daren a raya shi. Wasu kuma bayan sallar magariba, tsakanin magariba da isha ina shi ana so a karanta Yasin marra uku. Marra ɗaya a karanta ta da niyyar wato tsawon rayuwa. Duk wanda ya karanta ta da niyyar haka nan sai ya ga daren nan na baɗi Allah so. Marra ta biyu a karanta ta da niyyar Allah shi arzita mutum. In mutum ya karanta ta da haka nan, insha Allah daga daren nan har wani daren nan shi dawo na baɗi, in Allah ya so, bai cewa kaka suke, ko ba addarto shi da yin dukiya ba, to shi dai arziki na abin da ya ci da abin da ya buƙata ba shi ba ya ci. Na uku, a karanta marra ta uku da niyyar ainihin tsarewa daga dukkan aibubuka. Duk wanda ya karanta ta haka nan har shekara ta dawo, Allah bai jaraba sai da bala'i. Haka malamai suka ce tsakanin magariba da isha ita kuwa Yasin marra uku. Wannan daren ba ƙaramin dare na ba. To shi na malam ya ce fi Lailatul Qadri aw lailatul nisfi Sha'bana. Duk wanda ka ɗauka yayi, amma dai mu'tamadi malamai sun yi ɗaukar Lailatul Qadri ɗin nan khairu min alf shahri. Mahiya malamai sun ta haka. Nuzila, an saukar da Alqur'ani fiha, a cikin daren Lailatul Qadri ko daren nisfu Sha'bana, min ummul kitabi, daga asalin littafi, shine daga Lauhul Mahfuz, min as-sama'i sabi'ati, daga sama ta bakwai, ila sama'i duniya, zuwa ga saman duniya, wato sama ta farko kenan. Allah ya ce inna kunna munzirin, inna haqiqa mu kunna mun zamo munzirina, masu tsoratarsuwa, ma'ana masu gargaɗi da tsoratarsuwa. Fiha.
فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك، إنه هو السميع العليم.
Allah maɗaukin sarki yana ƙara mana bayani cewa fiha, a cikin wannan daren, ani mala ya ce ai fi Lailatul Qadri, a cikin daren Lailatul Qadri, aw lailatul nisfi min Sha'bana, ko daren rabin Sha'bana. Saboda haka duk da malamai suka tafi haka, kowa shi girmama waɗannan dare guda biyu, kowa shi ƙoƙari duk waɗannan dare suka zo kada a yi wasa da su. Idan kwana 10 suka rage na watan Ramalana, a yi ƙoƙari a zage wando. Wanzu Allah idan kwana 10 ɗin ne suka yi saura ga watan Ramalana, dare 20, ranar 20, dare 21, daga ran nan ya yi ban kwana da iyali ne, ya koma masallaci, bai dawowa sai ya sallar sai ya sallar idi, sai ya sallar idi. Yana raya daren nan don neman Lailatul Qadri. Ashe kaga duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka, shi ya san daren da take, kuma ya san inda take, ya san lokacin ta, amma kuma sai yayi haka don shi sunna gare mu. Don haka mu kan mu kan da mu wanda Larabawa kai, mu yi ƙoƙari mu kamar yadda Annabi kai, mu yi haka. Kasu su Larabawa akan wasu hadisai, su mahi yawa mutanen Asia sun ɗauki dare 27 na kawai. Saboda haka su ba ruwansu, dare 27 ɗaya za su raya. Dan nan daren, in Allah ya sa mutum ya je umra, wannan daren wato duk wanda ka yi da bakin an ce maka magarba ta yi, hasaya ta waye, baka shiga masallaci, baka shiga rihaba ko shiga masallaci, sai dai hanyoyi.
Wannan daren ba sai dai hanyoyi, saboda da mutanen cikin gari da mutanen ƙauye da mutanen wasu wurare, duk nan duk wanda aka ƙarfi duk inda ke ranar zuwa ya kai don shi samu lailatul washirin, saboda falalar da a ciki. Don su sun ɗauki na ɗaya na, amma mun ɗauki manzo Allah ya ce a biɗe ta cikin wato wuturi, in ma dare 21, in ma dare 23, in ma dare 25, in ma dare 27, in ma dare 29. Saboda kowane manzo Allah ya ce haka muke yi. Wasu malamai suka ce cirata take yi, tana tashi daga wanga dare ta koma wanga dare, tana tashi daga wanga dare ta koma wanga dare, amma cikin kwana 10 ɗin nan. Wasu suka ce a'a, tana intiƙali cikin azumi take, amma ba cikin kwana 10 na ƙarshe ba, tana iya tashi ta komo wani dare wanda bai kai can ba. Saboda su gare su duk da ran nan na azumi a yi ƙoƙari a ribance su. Wasu suka ce a'a, yawo ta kai, tana zuwa wata azumi, tana zuwa wani wata, jijjewa ta kai. Amma dai bisa ga hadisu ingantattu mun ɗauki cikin azumi take, kuma cikin azumi ɗin cikin kwana 20 na ƙarshe ɗin ga ciki take, kuma mun ɗauki cewa cikin wuturi take, don ingantattu hadisi da muka gani wa karanta. Allah ya sa mu dace. To fi lailatul qadri, daren aw lailatul nisfi, ko daren rabin shabana. In daren rabin shabana kuma in ya zo, to mutum shi girma shi raya wannan dare don sunnanci, kamar yadda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ai wannan dare na nisfi shabana ya zo zai ta kwakwafe shi raya wannan dare, shi kwana ibada sallallahu alaihi wasallam. Mu ma mu koyi da shi. Duk kaga duk sai mu dace. Yufraqu kullu amrin hakim, cikin wannan daren fa Allah ya ce yufraqu ana raba, yufsalu ana raba, kullu amrin kowane al'amari, hakimin wato wanda aka kulla, muhkamu wanda aka kyautata aka kulla shi, min al-arzaqi shine arzuka, wal ajali da ajulla, wa gari ma da wani su. Cikin wannan daren nan da aka rubuta arzikin ka na shekara, akwai arzikin da aka rubuto maka tun alamu zari, akwai arzikin da aka rubuto maka tun kamin a halicce ka ka zan mutum. Allah ya umarni a rubuta abin da zaka ci da abin da zaka sha da abin da zaka yi, duk akwai shi. To akwai arziki shi ko wanda aka gare ka, wanda za a baka arzikin ka da an ka baka, ai raba ma shi za a yi. To kowace shekara shi ko ga abin da za a baka. To wanda za a baka na shekara, to cikin daren rabin sha'abana aka fitar da shi, ko cikin daren lailatul qadri. In daren cikin daren sha'abana aka fitar da shi, kamar malaman da suka yarda da wannan da wancan sun ce a'a, cikin daren rabin sha'abana za a ainihin rubuta abin, a fitar da shi ga abin da za a baka shekara. To amma ba za a sake shi ba sai ranar daren ainihin lailatul qadri, sannan ya ci gaba da aiki. Ina ganin waɗanda suka saba da rubuce-rubuce na gwamnati suna irin abin da aka nuna da nan ga ran da za a zauna a yi matsaya a shirya budget, ga ran da za a sake shi. To kamar haka nan ne. Su ma wasu malamai su tafi da wannan magana. Wal ajalil ajali wa gari ma da wani su allati waɗannan takunu fi sanati da zama cikin shekara, ila mithli tilkan lailati, har zuwa ga wanda wato kwatankacin wancan dare. Daga wannan daren sai in ya kewayo, in ya kewayo a koma sabon rubutu. Ko wannan daren shi na kila amran rabewa, yufraqu yufsalu nan ana rabewa, amran rabewa, farqan rabewa, min inda na gummu inji Allah. Inna kunna mursalin, inna haqiqa mu kunna mun zamo mursalina rusula, masu aikowa wato a rusula manzanni, shine Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu wa ma qablahu, da wanda aka gabanin sa, da annabi Muhammadu din da annaba da aka gabanin sa, Allah ya ce duk muka aiko su, duk mu muka aiko su rahmatan, kuma mun aiko su ne rahmatan don jin kai, rahmatan don jin kai, bil mursal ilaihim, wato ga waɗanda aka aiko su zuwa gare su. Ashe kaga annabawa da Allah ya aiko duk don rahama na gare mu. In ka ce baka yarda da annabi Muhammadu ba, baka buƙatar komai ga annabi Muhammadu, ka gane ko baka buƙatar taimakon annabi Muhammadu, to ka ji abin da Allah ya ce. Allah ya aiko annabi Muhammadu rahmatan lana. To in ka ce baka buƙata kenan baka shiga cikin rahama nan. Ko da yake an ce yau an ji karatun shi yayi nadama, ya ce dama wai wasu na suka husata shi, shi na yi magana. To don an husata ka za ka yi abin da za ka yi ta musulunci.
Ka ce wai kai baka buƙatar taimakon Annabi Muhammadu. Wa ya tambaye ka? Wa ya tambaye ka? Miro in baka buƙata ka aje abin ka can, amma bai kamata kai sanarwa ba. Don in kai sanarwa su malamai ba su ƙyale ka, don sun san wagga kalima ɓaci ta ga Annabi. Don haka in an kai tebur tebur da kai dole a kashe ka. In dai musulunci na aiki, in dai musulunci na aiki, ka ce ba ka buƙatar taimakon Annabi Muhammadu. Inna kunna mursalin rahmatan min rabbik, wato mun aiko manzanni don jin kai ga al'ummar su aka aiko su gare su, kuma jin kan na daga Ubangiji zai aiko shi ta hanya ta albarka su annaba manzannin nan da aiko, in ji Allah. Innahu Allah huwa samiu, shine mai ji la qawalin ga zattutukan su, su masu irin waɗannan zattutuka na walakanci. Al'alimu masani bi amwalihim da ayyukansu. Rabbi samawati wal ardi.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Rabbi samawati, shi Allah ɗin nan as-sami'ul alim, rabbi samawati wanda suke shine ubangijin sammai wal ardi da kasai, wa ma bainahuma da abin da tsakanin su, bi rabbi rabbi ɗin nan da rabban nan ta rabbu, wato in an ɗauki shi rabbun nan khabarun salisu, labari na uku, wa bi jarhi koko da jarrarsa, in an ɗauki badalun badali na min rabbika daga rabbika, wato rahmatan min rabbika, min rabbika ɗin nan, rabbika ɗin nan rabbi samawati wal ardi. In kuntum muqinina, in kun zamo ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka da sauran mutanen duniya, muqinina, wato kun sakankance bi annahu cewa shi ta'ala madaukakin sarki rabbi samawati wal ardi ne, ubangijin samai da kasai na, to fa aiqanu bi anna Muhammadar rasulu. Ku tabbatar da cewa ku yi imani da cewa Annabi Muhammadu manzon sa na. La ilaha illahu.
لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين.
La ilaha illahu, ba abin bauta da cincinta illahu sai shi Allah mai wannan sunan. Yuhyi shine mai rayaswa, wa yumitu sannan shine mai kashewa shi kashe. Rabbukum shine ubangijinku, wa rabbu abaikum al-awwalina, kuma ubangijin mutanenku na farko shine ubangijinku. Wadancan ubannai naku da kuka ce ba za ku sake addinin su ba, da ba za ku bar su ba, to shine ubangijin su. Saboda haka ku dawo ku saki komi ku bauta mai. Bal hum fi shakkin.
بل هم في شك يلعبون.
Bal ba haka ba, Allah ya ce hum dai su kafiran nan na Makka fi shakkin, suna cikin shakka min alba'as daga tashin alkiyama. Yal'abuna suna wasa da Annabi Muhammadu istihza'an, domin izgili da janci bika da kai ya Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Suna saboda haka suka yi da suka kai ƙarshe suka husata Annabi, suka kai ko ina, suka kai mai ko ina da shi da jama'arsa. Wa qala sai ya ce musu Allahumma a'inni alaihim, Allah ina roƙonka ka taimake ni ka bani rinjaye akan su, bi sab'in da wasu shekaru bakwai, ka sab'i Yusuf, kamar shekarun nan na Annabi Yusuf. Ma'ana kun san shekarun su ko sininu Yusuf, shekarun nan da aka yi na fari lokacin Yusuf wanda duk duniya ta shaida. To Allah, manzo Allah ya ma mutanen Makka addu'a. Malamai sun yi maganganu ce shi cewa wagga addu'a da Annabi yayi tun shi na Makka na wahalolin nan da aka sa shi da matsuwa yayi ta koko a'a bayan ya koma Madina. An ka ce a'a bayan Annabi ya koma Madina na. Don dalili da Annabi wannan addu'a da aka jarabe su, Abu Sufyan shi ya tada kai ne wurin manzon Allah. Kaga kenan ya koma Madina. Don bayan yana Madina har bayan shekara 6 aka dawo, aka zo a shiga Makka ba a shiga ba, aka dawo baɗi. Da aka dawo baɗi aka samu aka shiga Makka, aka yi umra. Da aka yi umra sannan aka yi fatahu Makkata.
Wato makkata nan na lokacin da aka wato makkata, manzo Allah sallama yayi siyasa ta addini. Manya-manyan Makka, manya-manyan makiya annabi, manya-manyan masu jagorancin jama'a waɗanda aka jin maganar su, Abu Sufyan na ciki. Sai manzo Allah ya ce to duk wanda ya shiga cikin gidansu Abu Sufyan ya tsira a bar shi, duk wanda ya shiga masallaci mai arhuma ya tsira a bar shi. To shigan nan da aka ɗora yi, mutane ko taso sai a gidan Abu Sufyan, ko taso ana karewa sai to ya ce ka ya ce ya Rasulullah. Manzo Allah ya tara su, bayan an tattara su sun taru, manzo Allah ya ce musu me kuka zato yi da ku? Suka ce akun karimu wabnun karim. Yace to ishabu wa antum mutlaqa. Yace ku tai duk gaba ɗai an diyauta ku. To nan na daɗa sai suka ɗora shekuwa suna waduwa, mun tabbatar da ka karɓi sunanka. To Abu Sufyan nan ne ya musulunta. To kaga duk da an ce Abu Sufyan shi ya je wurin manzo Allah ya faɗi, ya ce mai haba ya Rasulullahi, ya ce mu zumunta mu guda, ka tuna da zumunta ya Rasulullahi, ka tuna da zumunta. Ko da ya zo manzo Allah yana tsaye sai ya faɗi ga magana, manzo Allah ya ɗaga hannu ya roƙi Allah. Ai da an ka fara musu ruwa sai da an ka sati guda ana yi, sallallahu alaihi wasallam, sai da aka yi sati guda ana yi ruwa da manzo Allah ya roƙi Allah. Bayan an yi sati guda kuma ya sake shi ko wurin manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, wa abin ya koma lalace kuma, saboda mi? Saboda ruwa sun hana bida a ci abinci. Manzo Allah ya daga hannu kuma ya roƙi Allah, kuma sai Allah ya ɗauki, sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauki. To shi na wannan addu'ar da ya yi musu, ya ce Allah ina roƙonka a inni alaihim, Allah ka bani nasara kansu bi sab'in, wato da shekaru 7, wato irin shekarun na Annabi Yusuf. Shikenan ko Allah ya karɓi addu'arsa, aka jarabe su da ainihin rashin ruwa. Shekarun nan 7 da aka yi ta san mai an yi kowa ya wahala, aka gabata da kyau da dole an kashe aka iske Abu Sufyanu. Abu Sufyanu ya tashi ya zabura ya yi Madina ya iske manzon Allah, ya ce mai to ya Rasulullahi, ka tuna da zumunta, kawa zumunta, kawa zumunta ya Rasulullahi, harka ta lalacewa, hanyoyi sun kace, mutane sun sha ruwan dumi, mutane sun halaka, dabbobi sun mutu don babu ciyawa. Manzon Allah daga hannu sai ya roki Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da hannun nan nashi na rama sai manzo Allah ya yi addu'a ga maganar kamar da wa huwa qaulun Abbas wa muqatilun wa mujahidun wa Mas'ud wa lamma shadda al-amru alaihim jaa Abu Sufyan. Abu Sufyan yazo wa qala, ya ce ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, ji'ita ka zo fa litamura bisalatin rahimi, don ka hora ga sadar zumunta. Eh, ka sani fa wa inda qaumaka, hakika mutanenka kad halaku, duk sun halaka. Wada illaha, muna roƙon ka kai haƙuri ka roƙi Allah an ya kashi ba ka shi kure ya musu. Fada alahu, sai manzo Allah ya musu addu'a bil madari, da samun ruwan sama. Wa nazala, ruwan sama ya sauka, wasa marra alaihim sab'ata ayyami, ruwa suka doge har kwana 7, hatta talarru an min kasartihi, har suka sake samun matsala, suka cutatu don yawan ruwan. Waja Abu Sufyan, Abu Sufyan saki komowa, wa talaba minhu, yanne ma gare shi an yada uwa bi rafihi, shi roƙi Allah ya ɗauki ruwan nan haka nan. Wa da'a, kuma sai ya roƙa, fartu fi aka ɗauki ruwan nan. Wa qala ibn Umar, Abdullahi dan Umar, wa Abu Huraira wa Zaidun Ali wal Hasani. To magana ta kare. Saboda haka addu'a da manzon Allah yake, Allahumma a'inni alaihim bi sab'in kasabi Yusuf. Qala ta'ala, Allah ce wartaqib lahum ya Rasulullahi.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم.
Rabbana kashif.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكر وقد جاءهم رسول مبين.
Allah maɗaukakin sarki ce fartaqib lahu ya rasul ya Muhammad, kai saurare wato lahu gare su, yawma yati sama'u tati sama'u, ranar da sama za ta zo bi dukhanin mubin, da hayaki bayyanannen hayaki. Wa adabatil ardu, sai ƙasa ta yi fari, wa shadda bihim ju'u, yunwa ta tsananta gare su wata maka, ila an ra'au hasan suka ga min shiddati sabacin tsananin yunwa, suka kai hatin duwa kani kamar alama hayaki bai da sama da wani tsakanin sama da ƙasa. Ko yanzu yunwa ta yi yawa, ko yanzu yunwa ta yi wa mutum yawa, ta ci ta ci ta ci, kana ganin duniya ta yi duhu. Wasu malamai sun ta yi cewa wai hayakin ba hayaki na ba, hayakin saboda tsananin yunwar da aka jarabe su ita ta tasa suka ga sama ta yi hayaki, ta koma ta yi jajadur, ta yi wani duhu, ko sun daga sai ga ta yi duhu saboda yunwa, idanunsu sun canza, ganin su ya canza. Ga wannan kaulin. Wani kaulin an ka ce a'a, hayakin daina ya gashan nasu, hayakin daina zai zo, alamar tashin alkiyama kenan. Wannan hayakin shine na alamar tashin alkiyama, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi cewa Abu Huraira ya rawaito ga hadisi cewa hayakin nan ba hayakin yunwa na ba, hayaki daina na hakika. In ji Abu Huraira ya ce innahu dukanu hakika, dukani ne na hakika, ya sarfil alami, shina bayyana a cikin alamu fi akir zamani, ƙarshen zamani, ya kunu alamatan, shina zamowa alama ala qurbi sa'ati, ga kusanto alkiyama. Yamla'ul arla, wato shina cika ƙasa gaba ɗai, yamla'u shina cika ma bainal mashariqi, abinda a tsakanin gabas wal magharibi da yamma, wa ma bainas sama, da abinda a tsakanin sama wal arli da ƙasa. An ce yamkutu shina zaunawa 40 yawman wa lailatan, kwana 41 kenan. Amma muminu fa yusibuhu kazukamu, wato shi hayakin nan zai kama, zai same shi, in ya ce zai zauna a wannan majina ta kama koyo shi ga kissa. Wa amma kafiru fa yasiru kasa karani, hayakin nan shi ko zai kama shi sai koma a wanda ya maye giya, sai shi rikici shi koma a wanda ya maye. Wa yamla'u jawfuhu, shi cika cikinsa, wa yukhriju min karihi, min kirahi, shi hita daga ainihin wato hanci ne, wa zai da kunnuwansa, wa duburihi da bayansa, wa takunu al kulluha ka baitin uqida fihi nar, duniya duk za ta game a daki guda wanda anka kunna wuta ciki mai zahi, anka kulle kowa ba shi ita. In wannan haƙi ya hito ga magana ta Abu Huraira. Sannan ya zo a cikin hadisin Muslim, manzo Allah ya yi bayani ai cewa alamomin tashin alkiyama guda 10. Sahabbai iske suna maganganu akan tashin alkiyama bakin garka, sai shina towa sai suka shiru, ya ce mina na kuka yi? Suka ce kaji kaji abin da muka yi. Ya ce ah, ya ce to ai kiyama ba za ta tashi ba, ba za ta tsayu ba, an aiko ni ka hati ana wasat ka hata ni, wato kusa kusa kenan da saura. Ya ce amma ai kiyama ba za ta tsayu ba babba sai an ga abubuwa guda 10. To shi daga cikin abin da manzo Allah ya lisawa 10 ɗin nan akwai addukanu ciki. Ya gashan nasa haza azabun alim, wannan hayakin yana rufe mutane. Qalu, sai suka ce haza wanga azabun alimu, azaba ce mai raɗaɗi. To wannan hayakin da manzo Allah ya ce, shi kuma can ga hadisin Muslim, ga hadisin na abin da aka tambaye manzo Allah, an ka ce wani irin hayaki na? Ya ce a'a, ba hayaki ba ne. Manzo Allah ya ce wani ciwo ne zai zo can ƙarshen zamani. Wannan ciwon in ya zo shi kan dinga kame numfashi, numfashi shi ka kamu, numfashin kafirai suka dinga kamewa. In ya kame numfashin kafirai, daga nan sai a shaƙe, in ba an yi wata dabara an jawo shi da sai murmu ya mutu. Sannan hadda mumini ma, don kada ce kafirai, hadda mumini ma wannan abin zai kama. To kaga shi wannan hadisin ya fassara wannan ayar, ma'ana wannan ayar. Don haka hayakin nan wani ciwo ne, ciwon nan shi na aka ce ma corona. Ciwon nan shi na aka ce ma corona, kuma an gane shi, kuma ba wai ka ga ya wuce duk da ƙarshen zamani na. Domin malamai abin da suka yi ishara cewa wannan ciwo in ba a yi tsaye ba da addu'o'i da neman kariya, don babban annoba ce, To duk sulusin mutanen duniya za su kare wannan lokaci. Wanda duk aka gani ya buwaya ga magani shi sai ya zo ya kama shi ya kashe shi. Wanda duka kurin ya fi kowa ya kwarewa, to sai ya je ya kama shi ya kashe shi. Saboda haka wannan alamar tashin alkiyama. Sannan in wannan abin ya zo, duniya za ta ɗauki harami. Komi an na duniya farashi ne ya tashi. Yanzu farashi bai tashi ba na komi. Mutane mu 'yan Najeriya muna ganin kamar mu ɗaya na. Gashi na ana magana hetur, ana ta jidali, ana ta jidali. Wallahi azimi mun fi Saudiya, wallahi mun yi ta Arab. Wallahi Saudiya abin da lita take 400 da wani abu da Najeriya, wallahi ita ta biyu ga duniya mai ba ta biyu ba. To man abin da mai shi can litar ta canji naira abin da suke naira 400, 400 lita guda 480 da wani abu. Haka muka litar sai ta ina Malam Muhammad ko da muka tayi abin da take can yanzu ba haka muka yi ba. Da balarabin da ya tsaya sai mai muka lisa ba farashi bai tashi ba. Yanzu can aka ganin awa akwai arziki ƙasashen da suka yi. Yanzu ƙasar da ka shiga ko biro ka saye sai ka bi wani haraji duk ƙasar duniya yanzu saboda corona ka don ta ci arzikin duniya. Saboda haka wasu bala'uka na ƙarshen zamani Allah ya muna maganin su. Rabbana kashif annal azaba, Allah ka kure muna azaba. Inna haqiqa mu muqinun, masu gaskantawa mauke, musaddiquna nabiyaka, masu gaskanta annabinka muke. Qala ta'ala, sai Allah ya ce anna lahum zikira. Yanzu ai yanzu anna lahum zikira, ai yanzu ga imani bai amfani su. In fa imani bai amfani su, ai idan sa'a ta taho da raki ko idan azaba ta taho, an riga an yanke za a saukar da azaba, raki bai amfani. Illa qaumun Yunus ko illa sai in banda mutanen annabi Yunus su ɗaya na aka yi ne a saukar mu azaba, suka ji tsoro suka sheko ga annabi suka faɗi.
Lamma amanu.
Suka ce qalu amanna, suka zo suka faɗi da shi ko ya koma ma Allah aka ɗauke musu. Amma in ba su ba da duk aka yi maganar azaba shikenan an ƙare. Saboda haka waɗanda mutane rakin su bai amfani su, ai la yafuful imanu, imani bai amfanin su inda nuzulil azabi, gun sauka azaba. Wa qad ja'ahum rasulun mubin, hakika manzo wato mai bayyanawa ya zo musu, bayyana risalati, mai bayyana risala wanda ya bayyana musu manzanci, ya kira su ga Allah da daddare, ya kira su da rana, ya kira su da marce, amma sun kiya. To da yanzu suka ce a ɗauke musu azaba din zazo sun mata wallo anhu wa qalu mu'allamu.
Sun ce lokaci ya yi.
Lokaci ya yi. Abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah shi yahe muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
A riƙe mu.
Haƙƙin mata akan miji ko haƙƙin miji akan mata ko haƙƙin su duka? Haƙƙin miji akan mata sai mai ɗa akan ta saba mishi, shine abin da haƙƙin miji. Sannan ta tsare mai kanta, ta tsare mai dukiyarta, kamar da manzo Allah ya ce, kamar da zo ga hadisi, ta yi mai ɗa'a kar ta saba mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taɓa horon wani mutum zuwa wani sujada ba, amma da ina horon wani cewa wani sujada, da na hori mace cewa wani sujada, saboda da'a ta Allah ta tsare wannan. Sannan yake kuma wato ta tsare kanta, ma'ana wai idan ya fita da ya ta kama shi ko wani abu, ba ta mika kanta ga wasu mutane banza, kirin ba ta zuwa ta mika ta kanta wasu banza. Sannan kuma in ya aje dukiya ta ya ba ta ajiya ko ya aje ta gyara. Sannan kuma ƴaƴa ne da ya bari wurin ta, ta riƙe tarbiyyar su. Waɗannan shi na haƙƙin da Namiji ya saki mata. Akwai wani kuskure.
Mai tambaya ce, assalamu alaikum, Allah ba ta malam. To Allah muna neman a ƙara mana bayani akan maganar da kai na suratul Yasin. Mun gode da Allah
Ba ya saba suratul Dukhan, akan maganar suratul Dukhan, akan maganar salatu bil Qur'an, akan maganar salatu bil Qur'an. Eh, na gane. Eh, maganar Yasin daren da shugaba ne, gaskiya ne. To ranar daren da shugaba misali kamar wancan wata da yake shi ne Sha'ban, daga ne sai Ramadan. Wannan wata da Sha'ban ranar 14 da rai, to da daddare daren 15, to ana so da an yi magariba, to sai mutum shi ɗauki Yasin shi karanta ta marra uku. Amma wurin zai karanta, zai karanta da niyya ta farko, zai karanta ta da niyyar tsawon rayuwa, da niyyar Allah shi mai arziki shi kai rayuwa ta fita wadata. Ta biyu zai karanta ta da niyyar Allah shi ba arziki. Ta uku da niyyar shi na karanta ta da niyyar Allah ya tsare shi da dukkan afatu, abubuwa da miyagun kadarori Allah ya bar shiga. Wannan shi ake karanta, kuma ana son ta an fi so tsakanin magariba da isha'i. Amma idan mutum bai samu ba, kamin shi kwanta, in bai samu in ya kwanta ka shi abin da da aka zo dare, amma malamai sun so kamin tsakanin magariba da isha'i. Ina fata an gane ku. Da Allah Ubangiji ya gafarta mana.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayen mu.
Amin.
Allah shi gafarta mu mallaman mu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Yadda muka taru nan ga Allah ya tara mu na salat haka.
Amin.
Allah shi gwada mu da mu wa junan mu barka haka.
Amin.
Ubangiji Allah ya sada mu da manzon Allah. Allah shi kiyaye mana imanin mu.
Amin.
Allah shi kiyaye mana musuluncin mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mana addinin mu.
Amin.
Allah shi kiyaye mana lahiyar mu.
Amin.
Allah ya kiyaye mana mutuncin mu.
Amin.
Don girman Alqur'ani. Don girman wannan sabata Alqur'ani.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon wannan azumi mai alfarma. Allah, duk alherin da aka samu ciki, Allah muna roƙon ka ba mu.
Amin.
Duk sharrin da aka ji tsoro ciki, Allah muna roƙon Allah ka tukuɗe mu.
Amin.
Allah ka muna kariya ta addinin musulunci.
Amin.
Allah ka ɗewta mu cikin wannan wata.
Amin.
Allah muna roƙon kai muna roƙon da samun dacewa da Lailatul Qadr.
Amin.
Don girman Alqur'ani.
Amin.
Don girman sabata Alqur'ani.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon wannan ƙasa ta mu, halin da muke ciki na rashin zama lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka muna magani.
Amin.
Allah muna roƙon ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ka tukuɗe mana hijirru.
Amin.
Allah ka tukuɗe mana musibu.
Amin.
Waɗanda fitilu a cikin ƙasar mu, Allah ka mana magani.
Amin.
Allah ka san waɗanda suka kawo, ka san waɗanda asalin. Ubangiji Allah ka yi mana magani.
Amin.
Allah ka yi mana magani.
Amin.
Cikin Najeriya da kawo duk wajen da Allah ka san. Allah mu wanda Allah alaihi Allah innahu la yu'minuna.
Amin. Amin.
Allah kuntum ala alladhina
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka ka kare mana mutunci.
Amin.
Allah, ƴaƴan mu da ƴaƴan mu, muna roƙonka Allah, Allah ka yi mu albarka.
Amin.
Allah ka kai mu tsare.
Amin.
Allah ka kiyaye mu kiyaye.
Amin.
Allah ka yi mana da mu da musu.
Amin.
Allah ka ba mu